Alaƙa tana zama marar daɗi tsakanin mutane biyu, musamman mata da miji ko tsakanin saurayi da budurwa. Amma a irin wannan yanayin, matsalar ba ta matar bace, matsalar ba ta mijin bace ba, zamantakewa ce take da matsala. Assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da tattaunawa da muke yi akan matsalolin kwakwalwa ko kuma mental health. Yau za mu yi magana akan relationship disorders ko kuma relational disorders, wato matsaloli na zamantakewa. Zamantakewa tsakanin mata da miji, tsakanin saurayi da budurwa, tsakanin iyaye da 'ya'yansu, tsakanin abokanai da sauransu. Amma kafin mu shiga cikin disorders ɗin gadan-gadan, zan yi bayani akan wani bincike da wani masanin zamantakewa, wato relationship therapist, a mazaunin ƙasar America mai suna Gary Chapman ya yi a shekarar 1992, wanda ya yi magana akan cewa shi relationship babu abin da yake a zaunar da shi lafiya kamar soyayya, ko kuma mu ce da Hausa ƙauna. So sai kuma ya ce abubuwan da lokacin da ya yi wannan binciken ya yi kuma rubutu a kai, ya rubuta littafi, yana da shekara 20 yana yin sauraron matsalolin zamantakewa. Saboda haka yana da enough experience, ya ga abubuwa da yawa sosai. Ya yi summarizing cewar daga abubuwan da ya fahimta, babu abin da mutane suke bukata shine sanin hanyoyin da za su nuna wa junansu kulawa ko kuma abin da suke bukata na soyayya. Sai ya kira binciken nashi da suna The Five Love Languages, wato kai fasara ta kai tsaye zaka iya cewa kamar yare guda biyar na soyayya. Amma shi anan abin da yake nufi, abin da yasa ya kira abin da yare, cewa ita soyayya ko kuma ƙauna ana nuna ta ne ta hanyoyi guda biyar. Wayannan hanyoyin kuma su ne: na farko akwai abin da ya kira da suna words of affirmation, wato yin amfani da kalmomi irin su "ina son ka" ko "ina son ki" ko "I miss you" ko da sauransu dai, da kalmomi dai haka dai, wanda idan mutum ya saurara zai ji cewar kana son shi. Kuma su ire-iren wayannan languages ɗin, abu mafi muhimmanci shine akwai wani golden rule na rayuwa da ake cewa ka yi wa mutum abin da kake so ya yi maka. So amma a soyayya, a fahimtar Gary Chapman, ya ce ba haka bane ba. Abin da ake bukata shine ka fahimci me nake so, kai ma ni ma na fahimci me kake so. Abin nufi, kowa yana da hanyar da ya fi so a nuna masa soyayya. Akwai wanda shi wannan words of affirmation din su ya fi bukata, kuma su ne kadai abin da idan ka yi masa zai ji cewar ka bashi kulawa kuma ka nuna masa soyayya. Abu na biyu kuma shine abin da ake cewa act of services. Shi kuma wani idan zaka kwana kana ce mishi "I love you", "I miss you" da sauran kalmomi, ba abin da zai ji. Abin da yake bukata shine act of services, wato kamar abin da Bahaushe yake cewa "ana biki a gidan su kura, to in gani a ƙasa", ko kuma abin da Bature yake cewa "action speaks louder than words", wato tunda ka ce kana so na, kawai in gani a aikace. Kalman da kake cewa ina son ka, to in ganta. Irin su nuna kulawa dai kawai a takaice kenan. A lokacin da mutum yake cikin damuwa, ka ga alamun shi ma damuwa ka ta dame shi. Lokacin da kake cikin farin ciki, ya zama farin cikin ka shine farin cikin sa, da sauran abubuwa da yawa. Lokacin da yake buƙatar ka, ya ganka. Lokacin da baya buƙatar ka, ka fahimce shi. So da sauransu, shine act of services. Sai abu na gaba shine gift, wato ita soyayya a fahimtar Gary Chapman sai da kyauta. Akwai wanda ba abin da yake bukata a soyayya kamar gift, shine gift. Kamar to wanda shi kuma love language ɗinsa gift ne, ba ana nufin sai ka ɗauki wani abu mai tsada sosai ka bashi ba. Kawai what matters shine ka dai bashi, ko mai kankantan abu, be it zobe ne, ta iya yiwuwa ɗan kankanin dai abin da kai a gurinka ba wani gagarumi bane ba, shi kuma wannan shine abin da ya fi bukata a harkan soyayya. Saboda haka idan ka fahimci mutum gift shine love language ɗinsa, so yana da buƙatar ka dinga yawan yi masa kyaututtuka akai akai. Sai abu na gaba shi kuma shine abu na hudu kenan, shine quality time. Akwai wanda ba abin da yake bukata irin ka bashi wadataccen lokacin ka. Wadataccen wanda yake da wannan love language ɗin, za ka ga cewa yana buƙatan ka rika yawan zuwa ka ziyarce shi, ya zama koyaushe kuna tare. Wataƙila idan zaka je wajen wani taro ko wajen wani biki, ka ce "Wani, zo mu tafi", da irin su outing. Misali, in matar ka ce, ka ɗauke ta ku fita guri kaza, ku je guri kaza, da sauransu. So ita wannan shine yake nuna cewa ka damu da shi ko kuma ka damu da ita, wato ka bashi quality time. So a nan gurin Gary Chapman yake cewa idan kana kula, kana son ka ba mutum quality time, misali ka zauna a gida, to sai kuma ka ɗauki wayarka kana daddannawa, to baka bashi quality time ba. In ka zauna a gida, to ya zama to ka ajiye wayarka a gefe, lokacin shi ka bawa. Saboda haka wannan abin, a fahimtar wannan, yana da matukar muhimmanci ga waɗanda suke son su bawa abokanan zaman su kulawa da ta dace. Sai abu na ƙarshe, shi kuma shine abin da ya kira da suna body touch, wato kamar ka ce taɓawa.
Akwai wanda shi kuma that is his best love language. Kamar shi ma as simple as ka rike hannun mutum, za ku tsallaka titi, ya ka rike hannun shi kun tsallaka tare, at least ka nuna masa shi soyayya a yaren da shi yake ji kenan, to the extent irin su kissing, irin su hugging, irin su cuddling, har even har zuwa sex. Akwai wanda that is love language ɗin da ya fi bukata. So idan ka fahimci wayannan abubuwan, kamar da Gary Chapman ya faɗa, za su yi saving ɗinka daga matsaloli da yawa na relationship. Abin nufi, abin da kai kake so a matsayin soyayya, watakila shi ba shi yake nufi ba. Idan kuma kana yi masa abin da ba shi yake nufi ba, ba zai fahimci cewa kana son shi ba. Baya shi love language ɗinsa ba kalmomi ba ne ba, kai ta damun shi da kalmomi ba zai fahimce ka ba. Act of services ba shine nashi ba, kai ta damun shi da wayannan ba zai so. Ka zauna ka karanci mutum, ka fahimci me yake so, ka yi masa, ka dinga masa irin wannan abin, shi ma ya fahimce ka, ya maka irin wanda kake bukata. Shine kulawa. Akwai daga cikin wanda suka yi review din littafin shi, akwai wanda suke ganin ma cewar a kamar ganganci ne ma a ce kana yin soyayya baka san waɗannan ka'idojin ba, saboda za ka yi ta harbin iska ne, kana yi wa mutum abu bai ma san me kake yi ba, kuma ba zai taɓa fahimtar ka ba. So shi kuma love language, kamar yadda Gary Chapman ya faɗa, ba wai abu ne wanda yake kamar dutse ba, no, kamar liquid abu ne, yana iya canzawa. Yau zai iya yiwa wata affirmation shine abin da na fahimta, nan gaba kuma zai iya canza ya zama wani abin daban. Misali, daga cikin abubuwan da suke iya sa love language ɗin mutum ya canza akwai shekaru. Lokacin da mutum yake shekarunsa na ƙuruciya, watakila kalmomi kawai yake bukata, amma lokacin da girma ya zo masa, ya mallaki hankalinsa, kila kalmomi sun daina burge shi, ba abin da yake bukata irin act of services da sauransu, irin su quality time da sauransu. Fahimtar irin wayannan abubuwan dai yana da muhimmanci, ka fahimci a shekarun mutum yanzu wanne yake bukata, in shekaru sun ja wanne kuma yafi bukata. Sai abu na gaba da yake iya canza love language ɗin mutum shine lokaci, ko kuma ce yanayi da ake ciki. Lokacin da mutum yake da wadata misali, ta iya yiwa love language ɗinsa daban. Lokacin kuma da yanayin rayuwa, matsin rayuwa ya zo masa, kila in zaka kwana kana masa kalmomi ba wanda yake bukata ba, ka masa act of services ko gift ko quality time da sauransu su yake bukata. Abu na gaba da yake iya canza love language shine exposure. Watakila da a Kano kawai kake rayuwarka, abubuwa da yawa baka san su ba, sai ka je wasu yankunan na duniya ka ga rayuwa. To idan ka dawo, love language ɗinka zai iya canzawa. Haka matakin karatu, idan da iya secondary kai, kila in ka je PhD sai love language ɗinka ya canza, so da sauransu. Fahimtar wayannan abubuwan yana save relationships da yawa, wanda ina nima ina ba da shawara mutum ya karanta su, ya ƙara fahimtar su yadda suke, domin ya taimaka masa. So, domin shi ɗan adam social animal ne, yana buƙatan ya so, yana kuma buƙatan a so shi. So idan ka san abin zai taimake ka sosai. So sai mu shiga cikin disorder da muke magana kanta, wato relational disorder. Ita relational disorder wata disorder ce da take faruwa a cikin zamantakewa. Abin nufi, ana samun pathological relationship, alaƙa tana zama marar daɗi tsakanin mutane biyu, musamman mata da miji ko tsakanin saurayi da budurwa. Amma a irin wannan yanayin, matsalar ba ta matar bace, matsalar ba ta mijin bace ba, zamantakewa ce take da matsala. Abin nufi, kowannen su idan ka ɗauke shi akan kanshi ka saurare shi, za ka ga cewar ba shi da matsala. In ka saurare ta ita kaɗai, zaka ji ba ta da matsala. In ka saurare shi ma shi kaɗai, zaka ji ba shi da matsala, amma zamantakewar su tana da matsala. A masana suna cewa kamar yadda ana iya samun lafiyayyun mutane, mutanen kirki, amma zamantakewar su kuma ta ki daɗi, ta kai matakin da kowa baya jin daɗin zaman, haka kuma ana iya samun mutane waɗanda su kuma kana musu kallon waɗanda ba san abin da suke yi ba ko kuma lalatattu, amma zamantakewar su kuma su biyun sai ya bada irin ma'anar ma da baka taɓa a tsammani ba. So ita relational disorder, mutane ne na kirki su biyu, amma alakar tasu ba ta daɗi. Menene yake janyo wannan abin? Shine na farko, yanayin fahimtar su tana iya bambanta. Misali, lokacin da za ka yi magana akan causes ɗinsu, kamar yadda masana suka faɗa, yana da kyau ka fahimci cewa ita duniya tana da yawa sosai, tana kuma da faɗi sosai. So idan za ka yi magana, sai ka dubi environment da kake, sai ka ɗauko daga cikin causes ɗin, ka ɗauko wanda yake da alaƙa da inda kake. Misali, akwai abubuwan da a wasu ƙasashen ba za su taɓa janyo matsala ba, ba issue ba ne ba, amma wasu ƙasashen kuma issue ne. Misali, kamar a ce mutum ya auri mace, ana tunanin za ta yi aiki ko ba za ta yi aiki ba. A wata al'ummar ba ma wannan maganan, kawai in dai lafiyar ta kalau, ba wani deformity gare ta ba, kawai an san cewa za ta yi aiki. Amma idan ka zo irin wannan yankin namu, watakila akan za ta yi aiki ko ba za ta yi aiki ba sai iya samar da matsala. So a lokacin da aka ce za ta yi aiki ko ba za ta yi aiki ba, shi ma a nan wurin akwai wani abu da aka ce ta iya yiwuwa yanzu kai dama a zuciyarka kai ba mai son matarka ta yi aiki ba ce ba. So amma kuma saboda soyayya sai ka ji cewa ai zaka iya haƙuri kawai ka bata ta yi aikin ta. Sai bayan kuma kun yi auren, wasu abubuwan kuma sun faru, kowa ya dawo hayyacinsa. Because lokacin da ake farkon soyayya ko kuma irin farkon aure, akwai abubuwan da ba a hayyacin ku kuke ba. So lokacin da kowa ya zama shi din na kanshi, sai kuma halinka na gaskiya sai ya fito.
Sai ka ji cewar kawai baka bukatan yanzu ta yi aiki. Kuma lokacin da kace za ta yi aikin fa, ba yaudarar ta kai ba, no, da gaske kake, kana nufin ta yi aiki din. Sai kuma daga baya kuma sai ka ji cewa baka bukatan ta yi aiki. So irin wayannan abubuwan suna iya janyo matsala, kuma ya zamanto kai baka da matsala, ita ma bata da matsala, amma relationship din yana da matsala. Abu na gaba shine kamar samun haihuwa. Ta iya yiwuwa dukkaninku ba wata matsala, amma daga ran da aka ce yau ga 'ya'ya, sai kuma 'ya'yan su zama su ne problem. Problem in the sense that watakila ta tafi aiki, kai ma ka tafi aiki, waye zai kula da su? Sai ya zamanto shine ya zame muku problem a cikin zamantakewar taku. Ko kuma canji, life transition, kamar yanayin canjin rayuwa. Misali, kamar kana rayuwa a wani environment, sai kuma ka samu canjin environment, kila tare kuka samu, kila kuma wani daga cikin ku ya samu canjin environment, shi ma yana iya janyo relational disorder. Baka da matsala, bata da matsala, amma relationship din ya samu matsala, da sauran abubuwa da yawa kamar irin su stressors, yanayin financial abubuwa misali sun same ka, ko kuma yanayin family issues haka, in-law da sauransu, zai iya samar da relational disorder ba tare da laifin kowa daga cikin ku ba. Alamomin relational disorder, kamar da na faɗa a baya, akwai irin su pathological pain, akwai yanayin violent behavior, wani ya riƙa yi wa ɗaya wata ɗabi'a wacce za ta iya cutar da ɗayan, ta iya cutar da shi physically ko kuma ta iya cutar da tunaninsa. Sai kuma rashin satisfaction. Kana da aure, kina da miji, amma babu satisfaction na aure. Satisfaction din yana da yawa, duk wasu duties da ake samu a cikin aure ya zamanto wani a ciki ya rasa gagarumai daga cikinsu. So da kuma irin su neglect, yana iya kai matakin neglect, babu duk wani abu ma gaba ɗaya ma neglecting a ɓangare ɗaya daga ciki. So wannan shine a taƙaice akan relational disorder.